إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo wannan lokaci wadda an saba gabatar da tambayoyi, wato amsa tambayoyin ‘yan uwa da shi malami Karim yake yi, amma bisa samun babban bako sai malam ya ce to yau zai huta. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi babban bako a wannan masallaci mai albarka, a malam kuma likita na abin da ya shafi harkokin maganin da musulunci ya koyar, Malam Abdallah Uthman, wadda shi ne shugaban masu irin wannan harka na a harkoki na maganin musulunci wanda ake ce Islamic medicine, wadda ƙungiyarsu ta ƙasa a nan Adamawa dai shi ne shugabansu. Kuma malam bayan da ya san wannan ilimi a karance, wadda yana da ɗalibai da yake koyar da su, kuma yana muhadarori a masallatai daban-daban, idan ya haɗa ilimin da kuma tajruba, wato shine ilimin ga ilimin kuma aikace, in ka zo zai koyar da kai, sannan kuma in ka zo zai iya baka maganin abin da ke damunka, insha Allah, da ikon Allah kuma ana samun waraka. Sannan malam a irin karatu irin haka kuma zai koyar, wataƙila kai sai ka je ka haɗa. Ba irin waɗannan wanda za mu je suna nan a gidajen rediyo da sauransu suna ba da irin wannan maganin ba. Da yawa daga cikinsu za ka samu ma'ana ba su ƙware akan abun ba, su san abun ba. In ka bibiya kaman wato kura ne da fatan akuya, a cikin dai akwai matsaloli da yawa insha Allah. Ba wai ina yin condemning nasu ba ne, amma dai malam mun san shi da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki malam. Malam zai yi mana a bayani akan abin da ya shafi cututtuka na ƙoda a musulunce da kuma tajruba insha Allah. Insha Allah shine ake cewa kidney insha Allah. Malam in ya shirya waje domin shi, Allah ya taimaki malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، ‘Yan uwa, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ga yau muna 2 ga watan 6, hijiran Annabi sallama shekara 1442, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 1, 2021. Farko dai shine farko na zuwa a wannan masallaci mai albarka a don gabatar da karatu, amma da gaban lokaci na kan ratsa in yi sallah. Da haka wanda suka gina wannan masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi, haka ake buƙata. Sannan kuma sun gina ta akan manufa mai kyau ta yada addini. To dama haka ake buƙata, wanda suke da abu su yi ƙoƙari irin wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Ita addinin musulunci ba bahagon addini ba ne, ba abun da bai karantar ba. To shi yasa ganin haka aka nemi a wannan ɓangaren, ta ɓangaren fannin magunguna, shi ma a zo a koyar da mutane, a wayar musu da kai, ka san wajen wa za ka karɓi magani, yaya kuma cututtukan suke tun kafin zuwan Bature.
Akwai magunguna a musulunce yadda ake tafiya da su. Har yanzu Allah Maɗaukin Sarki da ikonsa ya sa aka haɗa kai don a sake raya wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don dalilin haka ne ya tara mu a wannan masallaci mai albarka. Kamar da shi amini na yadda ya gabatar, haka za mu yi karatu akan abin da ya shafi matsalolin koda da yadda suke, don ba za mu iya gama su gaba ɗaya ba, amma za mu ɗauki da iya abin da ya dace, ba zai hana nan gaba sai mu zo mu ci gaba mu san inda muka tsaya. Allah ya samu wanye lafiya. Ita addini idan aka duba kamar kutubu sitta irin su Bukhari da Muslim, duka za ka samu akwai kitabu tibbi a ciki, akwai babi na likitanci. Manya-manyan maluma irin su Imamu Shafi'i da saura duk sun yi bayani akan yadda mu muka yi watsi da harkar magunguna na musulunci, don a zamaninsu sun raya wannan abun sosai. Shehu Usman Dan Fodiyo da kansa yana da littafin da ya rubuta a Ramatu Fiɗibbi, akwai shi kuma duka akan magunguna ne wanda ya shafi cututtuka da suke damun mu. Amma za ka yau mun waye gari za ga mutum da imaninsa da ƙoƙarin sunansa, amma daga ciwo ya same shi kaɗan gurin bokaye zai tafi. To gani wannan muka ce bari mu tare wannan gurin mu ma da iko Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka Allah ya samu wanye lafiya. Za ga yanzu wani cuta in ba cutar da ya dace a ce masa ko sihiri ko wani abu, amma idan ka faɗa hannun wajen wa'anda ba shi ba sai a ce maka sihiri ne, a dinga ana karɓar kuɗaɗenka. To ganin haka, kamar yadda na faɗa, Allah ya taimaka mana aka samu haɗin kai, aka samu rajista ta national, dinga muna wayarwa da mutane da ka, kamar yadda shi malam ya faɗa, akwai wasu daga cikin mu yan ɓata gari, alhali ba sanin abun sosai aka yi ba, kuma dinga ana karɓar kuɗaɗen mutane. To shi yasa ganin haka mu ko za mu yi tsayuwan duka, mu tsaya mu nuna mutane lalle ga al'amarin ga yadda abun yake. To don haka Allah ya samu wanye lafiya. To a yau kamar shi yadda ya faɗa, za mu yi bayani akan amradul kula wal masana, cututtuka da suka danganci koda da mara. Abun da ya sa aka kira shi amradul kula wal masana, koda da mara, saboda suna haɗe ne waje ɗaya. Koda da mara suna haɗe waje ɗaya, don shi yasa dole idan ka taɓo koda ko ka taɓo mara ne. Saboda ganin yadda shi macutan ta watsu, to za mu ga menene yake kawo wannan cutar, ta ya ake magance shi da itatuwan namu na gida. Musamman ka duba yanzu abu kaɗan in ka je asibiti sai a maka dialysis. Kuma dialysis na wahala ne da shi, ba a cika awa mutum ya rayu ba, ko da yake shi ɗin ajali daban cuta daban, amma shi ne dai sanadi. Dialysis a zai a tsere mutum kamar wani tsire, a dinga ana wanke mai koda, mafi yawa asibiti haka suke yi. To za mu ga itatuwan namu akwai maganin ko babu, saboda babban abu mu muka mai da abun baya, shi yasa abun da ya zamanto mana haka. Amma yanzu da iko Allah ɗauki sarki abun ya farfaɗo kamar yadda yake a da. Insha Allah ana samun magani a musulunce ba tare da an mutum dialysis ba. Ba don kada mu ɗauki bayan da yawa ba, akwai wa'anda na sani wanda da iko Allah muka ba su magani akan wannan, suna kan dialysis ba muka cire su a kansa, kuma da ikon Allah kuma an warke. Abun da ake buƙata ya ini ka yadda zai yi, don harkar magani ba yanzu ne aka fara ba. Ka duba littafi da ake kiransa Ashifawu Almusnadu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafi ne wanda wani ya yi shi neman magani, wanda sanadinsa hadisai da suka zo daga lokacin ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai littafi da ake kiransa Al'ashabu ala jabihan Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafi ne sukutum itatuwa wanda Annabi sallama ya warkar da kansa da su itatuwa. Littafi yana nan.
Amma da saboda watsinmu an mai da abun ɗin baya, shi yasa kai gani aka sha wahala. Amma da Allah ya farfaɗo mana da wannan, to za mu riƙe shi hannu bibbiyu. To za mu da wani iri itace ne ya kamata mai wannan cuta ya yi amfani da shi kuma ya warke. Don mafiya wani lokaci magungunan da ake ba mutane wani lokaci mafi yawa za ka ga chemical ne. Shi yasa chemical ba zai dace da nature ɗin jikin mutum ba. Kullum ana kan abu ɗaya, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo. To Allah ya mana jagora. Da farko abin da za mu duba, menene kodar da kansa, menene muhimmancinsa? Idan ka san muhimmancin abu, nan ne ya kamata za ka lura da shi. Don koda yana da muhimmanci a jikin mutum. Don akwai al'ada'ur ra'isiyya wanda malai suka ce gaɓoɓi ne wanda su ne manya-manya a jikin mutum, gaɓoɓi guda uku: akwai zuciya, akwai hanta, akwai koda. Duk wanda ya samu matsala a ciki, kamar mota ne mai taya huɗu, idan babu taya ɗaya kaga ba za ta je ba. To haka yake. To malai suka ce su wannan kododi guda biyu kuma gaddata ni su wasu ababe ne guda biyu inda alkhasira ta yi suna nan daidai kunkumin mutum suke, a nan suke. Don wani ana haifansa da koda ɗaya, amma masu koda ɗaya ba su da yawa a duniya, amma kuma suna nan suna rayuwa da koda ɗaya. To doka wa'annan kododi guda biyu a mazauninsu suna nan a daidai kunkumin mutum, a nan suke. Wata tasilani bil mathana, kuma sun haɗu ne da mara, sun haɗu da mara. To shi yasa za ga mafi yawa matsalan mara, idan ka bar matsalan maran ka yana ciwo, ka bar abun har ya daɗe, to zai iya taɓa ƙoda, kamar yadda za mu duba. Kamar yadda ake kiransa urinary tract infection ɗin nan, idan har ka bar shi yayi yawa, kana jin ciwon mara, ka bar shi yayi yawa, to zai iya gangarwa ya taɓa ƙodan mutum. Idan ya taɓa ƙoda kuma za mu duba menene illar. Yana haɗe da mara biwasatatil halib, wato ta tsakanin abu da kiransa alhalib, wasu fat ne guda biyu da suke jone da kan ƙodan, suna nan sai su gangara a mara, suna nan guda biyu. Su ne abin da ake kiransu halib, don su ne matatan fitsari. Idan ƙoda jini ya zo gurin, idan ƙoda ta tace jinin zai zama fitsari. To ba da za su bi sai sun bi ta wannan halib ɗin, sai sun bi ta wannan gurin. Idan suka bi ta wannan gurin, sannan sai su gangara akan mara, su tura a mara. Mara kuma zai tara fitsarin ne a gurin. Asalin mara an yi shi don tara fitsari ne, kwando ne na tara fitsari. Amma wannan kuma halib aikinsa guda biyu, zai tura wa wannan maran, sannan kuma shi ke nuna maka kana buƙatar yin fitsari, wannan halib ɗin. To shi ɗin ma halib akwai cutar da ke iya kama shi, amma lokacin ba zai mana abun nan ba, shi ma za mu yi magana a kansa nan gaban Allah da shi ma akwai cutar da ke kama shi, ko ta matsu ya zamanto fitsarin ba zai ji yadda ake buƙata ba, shi ma akwai matsala. Suka ce huma wa'annan ababe guda biyu ahammul ada'i, soya daga cikin mafi manya-manyan muhimmancin gabobi a cikin jikin mutum, litasfiyati, saboda tsaftace gangan jikin mutum, sannan kuma watan dami, sannan kuma da tace jini. Don asalin shi koda amfaninsa, babban amfaninsa tace jini ya zama fitsari su ya fita, babban amfaninsa. Walkula, ita shi koda da ake gani, walahu ahammiyatu ra'isiyan fi tawazi siha, yana da muhimmanci kan gaba-gaba wajen tsara lafiyar mutum. Zaga duk wanda yake da matsalan koda, to shi da lafiya kan babu, shi da lafiya kan babu. Idan aka ce maka matsalan koda, matsalan suna da yawa, amma mafi yawa mu mun fi sani dai kidney stone. Mafi yawa, mafi yawa cutanmu abun da muka fi sani kidney stone. Amma cuta da ke kama hanta akalla ya fi 10, da ke kama koda akalla ya fi 10. Amma gaba ɗaya mu abun da muka fi sani mafi yawan mu Mun san dai kidney stone mafi abun da aka fi sani, ma'ana tsakuwa ta ƙoda. To da wannan damar ne za mu bayani akan tsakuwa ita ma can gaba, kafin daga baya in Allah ya nuna mana za mu zo mu bi abu ne ɗaya bayan ɗaya. Don akwai kumburin ƙoda, akwai kababat, alkabaibat na ƙodan nan, kofofi guda biyu na ƙodan, kofunan su ma sun samu matsala, akwai matsala su ma. Shi ko sai saka gani mutum ya zo fitsari, sai fitsari yana haɗe da jini, nan ma akwai matsala a ƙoda ko mara. Ko kuma mutum ya zo fitsari, ya yi fitsari, ya ga fitsarin ɗin akwai wasu abubuwa da suke bin fitsarin kamar nama nama suke sauka, nan kuma alama ne ƙodan akwai nama a cikin ƙodan, akwai naman da ya fara riɓe a gefen ƙodan. Wannan alamomi kenan. Suka ce wa bisatu ma babban aikinsu ifrazul bauli min ad-dami ne, fitar da fitsari daga jini. Babban suna da wasu ayyuka daban-daban don koda shi da ɓorgo, don ɓorgo yana nan kamar batir a jikin mutum. Ɓorgo shi yake cajin jikin mutum, batir ne. To suka ce koda shi ko shine batir na biyu, don shi ma koda yana caji, don yana sa jikin mutum ya yi ɗumi. Shi ma kodan da kansa shi ma shine batir na biyu. Amma babban batir a jikin mutum suka ce ɓorgo ne. Shi yasa kake gani ko stroke da ake gani, stroke da yake kama mutane ba wani abu bane. Ɓorgon in ya daina kawo wuta shikenan. Ɓorgon in ya daina kawo wuta, to sai ga hannun mutum ya sake. Duk maganin da ake ba kuma kar ka ɗauka wani abu, don ɓorgon ya yi samu ƙarfi, sannan jijiyoyi su samu ƙarfi sai su tashi. Duk akan ɓorgon da ake ƙoƙari. Shi yasa kwanaki muka yi magana da muka yi bayani akan ciwon shuga, muka ce shi ana lura da ɓorgon mutum tukun, a ba mutum magani da zai ba ɓorgon sai ya yi ƙarfi da jinin sai ya yi ƙarfi, to mai shuga zai iya warkewa. Ba wai tukun ana lura akan pancreas da muka yi bayani ba, tun da yake ba magana muke ba, dalili ya kawo muka yi wannan bayani. To don haka shi koda yana da muhimmanci sosai, yana caja jikin mutum kamar yadda shi ɓorgo yake caja jikin mutum. Sannan wata siyasa su, sannan ita koda har yanzu tana tace duk wani dottin da jini ya kawo da zafi da mai, duk tana tacewa. In ta tace, ta fitar da mara kyau ta bar mai kyau. Hatta irin tururi na zafin jiki, to koda na tace shi, sai ya zo gudu yake tacewa. To idan ka bar wannan koda taka ta samu matsala, to kamar duk jikinka ya samu matsala ne. Sannan wa yusakhkhinu jasad, sannan ita koda tana sa jikin mutum yayi dumi, tana dumama jiki. Kaɗan daga cikin aikin koda kenan. Duk abubuwan suna da yawa amfaninsa a cikin jiki. To da kaga irin wannan abu, kaga bai dace mutum ya yi watsi da shi ba. Ka duba duk wanda ya san wanda yake da matsala na kidney, ya san lalle wannan matsalan ta kai matsala. Don idan an ce maka kidney infection, kamar ka je aka gwada ka, wannan magana ne ta gama gari, ba bambance maka ba. Za ka yanzu wani za ka je ka tura shi test ko wani abu, a ce maka a wannan kidney ba, sai a ce maka kidney infection ne. Infection nan kuma ba bambance maka wanne ne ɗaya daga ciki ba. To duka za mu duba wasu alamomi da zai gane idan ko da mutum ya fara taɓuwa. Alamomin kai da kanka za ka iya gane. Idan ka gane lokacin, akwai hanyar da za a baka wanda za ka bi ba tare da sai ka kwanta ba. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu da muka ce wal halibani, wa'annan five ɗin guda biyu da suke jone da ƙoda wanda suke kaiwa mara, su ka za mu ga muhimmancinsu da aikinsu. Kamar yadda muka faɗa, su ma akwai cutar da ke iya kama wa'annan five ɗin guda biyu masu sanar da mutane lallai akwai alaman jin fitsari. Su suke tura mara, sannan kuma su suke nuna maka ana jin fitsari. Su kuma aikinsu naqlul bauli min alkulliyati, ita kuma tana ƙaurar da wannan fitsarin daga koda ne ilal masana, zuwa ga mara, kamar yadda muka faɗa. Amfani wannan faɗin guda biyu da suke jone da koda su ne ɗaukan fitsari daga kodan inda ta tace, sai ta kai shi zuwa ga mara, haisu yajtami'u fiha albaulu. A yayin a wannan lokacin a nan ne matattaran shi wannan fitsarin a maran ne. Shi yasa wani lokaci Mai yawan riƙe fitsari, yana ji ba zai je ya yi ba. Akwai matsaloli da dama kamar yadda za mu yi bayani a kansa. Don fitsari in kan matse shi ina ribar zai yi, zai kuma zai je taɓa maka ƙodan kuma. Sannan kuma zai iya haifar maka da cutar da ake kiransa prostate enlargement. Kaga shi prostate asalinsa dama na tana nan fa. Prostate asalinsa dama yana nan ne a mara, amma lokaci yana girma. Don shi a bakinsa yana nan kewaye da wannan bakin maran, a nan take. Shata lokaci idan ta kumbura prostate ɗin, saboda shi ɗin ma a ce sai an yi tiyata. Shi ma ana ba da maganinsa a musulunci. Shi ma in muce za mu yi karatu musamman a kansa, shi ma lokaci yana zuwa. Prostate shi ma ya yawa, kaga a kwantar da mutane a asibiti, a je a yi tiyata na farko bai yi ba, a yi tiyata na biyu bai yi ba. Wani nasa mai yawan saka fitsari, wani kuma sai ya toshe fitsari ba zai fita ba. Duk matsalar mara ne. Sannan kuma akwai yawan barin fitsari, kana ji ba za ka je ka yi shi ba, saboda ko kana wani aiki, to zai haifar maka da wani abun da baka sani ba. Allah ya kare mu. Sannan ya khruju minha, idan fitsarin ya taru za su fita ne ila qadatul bawliya, zuwa ga asalin kofan da ake buƙata fitsarin ya fita. Idan suka taru, to a nan lokacin za su zo ya nuna lallai fitsarin yana son fita. Saboda me? Saboda ya taru daidai gwagwadon da ake buƙata, ya kai geji, to dole ne ya fita. Tamur inda gaddatil albarusata, shi ne zai wuce a wannan gunda muka ce masa turanci ana kiransa prostate. A nan zai zo ya wuce inda rijal, wajen mazaje, ta nan zai zo ya wuce. Tamilul baula, zai ɗauki wannan fitsarin ya kai shi can waje, zai zo kan al'aura kenan. A wannan lokacin kai kuma sai ka je ka yi. To kaga amfanin wa'annan pipe ɗin guda biyu da suke jone da koda, kun ga amfanin su yana kai ga mara ne. To su ɗin ma muka ce akwai cutar da ke samun su, sai su kankance ko kuma pipe ɗin ya toshe. Shi ma za mu zo nan gaba mu duba ya ake yin wannan pipe ɗin ya toshe. Shi ma in ya toshe akwai matsala, don fitsarin ba zai zo ba, to dole ko da mutum ya samu matsala. Yasabu ila kulli kuliyati, sannan kuma wannan zai tafi ne zuwa ga kowane koda. Sharyanu dumawi, akwai wani pipe guda biyu da ake kiransa sharyanu dumawi. Pipe guda biyu ne wanda yake shi kuma gudanan jini ne na wannan ɓangaren. Idan ya tafi akan wannan, shine wanda ake kiransa, ana kiransa sharyanul alkulawi. Pipe ne wanda yake asalinsa na magudanan koda wanda jini yake gudana a kai. Ina fata ana ganewa. To shine wannan idan ya tattaru gaba ɗaya ake samun matsala. To wannan na farko kenan, muhimmancin kodan a gare ka, sannan muhimmanci wannan pipe ɗin guda biyu na wanda suke tatse fitsari. Abu na biyu, alamatu isabatul kula, alama idan kodanka ta fara samun matsala. Alama idan koda ta fara samun matsala shine awalul kula, yanayin koda idan ta fara samun matsala. Akwai alamatul harara fil kula, akwai alama idan ɗumi yayi wa kodan mutum yawa. Wani lokaci kodar ɗumi yana mata yawa, don akwai wedodi wanda suke jikin mutum, da alburuda da alyabusa da arruduba. To wa'annan wedodi ne wanda kowane mutum yana da shi. Idan ɗumin ne yayi yawa har yayi wa kodan yawa, alamansa akwai ihmarul baul, fitsarin mutum zai jaja jaja. Misali ka duba ko da mutum ya ɗan yawata kaɗan ya dawo ya zauna zai fitsari, zaka fitsari ya yi ja. To wannan yin ja ɗin nan ba yake nunawa ta kamu da wani mummunan cuta ba ne. Ina fata ana gane, alama ne ɗumi ne ya mata yawa. Ka duba ko yawo ka yi, ai zafi ne, jikinka zai ɗauki zafi. To idan ka zo ka zauna kai fitsari, zaka fitsari naka zai yi jaja jaja. To wannan alama ɗumi ne ya mata yawa a wannan lokacin. Insibabul bauli, sannan kuma fitsarin zai rune yayi jaja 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 sosai. Sannan wa hirkati, sannan wani lokacin ma fitsarin din zai iya ya riɓu sosai, yayi kauri.
Amma duk wannan yana nunawa ƙodar taka lallai ɗumi ne ya mata yawa. Wannan bai wuce ka samu irin abun da bai taka karya karya ba. A wannan lokacin magarya zai maka amfani, magaryar namu na gida. Ita magarya amfaninta ya fi 100 a jikin mutum. Wata ran za mu yi karatu musamman akan magaryan. ‘Ya'yan magarya ba a yarwa, ganyensa ba a yarwa, sassakenta ba a yarwa, jijiyanta gaba ɗaya ba abun yarwa ba ne, duka magani ne. A wannan lokacin ko sassaken magarya ka samu ka tafasa ka sha, za ka iya warkewa. Amma yanayin tafasa da idan ka tafasa, kar ka ɗauka abun da wuce ɗan ƙaramin kwaf, irin funjan ɗin nan, ƙananan kwaf ɗin nan, sha da safe haka da yamma haka, to zai cire wannan ɗumin da ke cikin ƙodar taka da yayi yawa, zai koma daidai. Kar ka sha wanda ya wuce sati ɗaya. Alama ta biyu, akwai alamatul buruda filkula. Akwai alama idan sanyi ne ta yi wa ƙodan yawa, shi ma akwai. Shi kuwa bayadul bauli, ana gane wannan abun alamansa idan ka zo fitsarinka, fitsarin zai yi fari sul. Akwai irin wannan ai, za ka fitsarinka ya yi fari sul sosai. Idan har ya yi fari sul ba tare da ɓangaren yana maka ƙaiƙayi ba, to wannan yana nuna wa lallai akwai sanyi ne a ƙodar. Sannan wa illatu sha'awat, sannan kuma da ƙarancin sha'awan son cin abinci da sha'awan wani abu haka. To wannan yana nuna wa lallai akwai alama ne, akwai wannan, akwai menene, akwai sanyi tattare a ɓangaren ƙodar mutum. To kaga wannan ma ba wani abu ne wanda yake mai dan wahala ba. Wannan idan ka samu tafarnuwa ka tafasa ta, kana sha ƙaramin kwaf ɗin da muka faɗa da safe da yamma zuwa sati ɗaya, ta warware. Irin wannan idan ka tare kafin abu ya yi yawa, a ce tafarnuwa ₦50 zai maka, daga wato 50,000 ba zai maka ba. Ina fata kuna ganewa. To wannan himmar muka ɗauka na wayar mutane da kai, kai da kanka gane alaman cutarka, ka magance ta kafin ta zo ta yi maganinka. Ina fata an gane. To duk wanda ya ga wannan alamar, kar ka tada hankalinka. Tafarnuwa da ka sani, ka same ta kaɗan tafasa kaɗan, ka sha sati ɗaya da safe da yamma, sanyin da ya kama ƙodan zai bari, ka koma normal, ka huta. Sannan wa dufuzar, sannan ko wannan lokaci akwai bayan mutum ba zai ciwo ba, amma za ka ji bayan ka ba nauyi. Alama idan sanyi ta kama ƙoda kenan. Za ka ga farin fitsari da ƙarancin cin abinci, cin sha'awa, sannan kuma bayan ka ba ciwo zai yi ba, amma za ka kaman bayan ba nauyi. In ka fara jin wannan, to ka yi abin da muka faɗa. Alama ta uku, alama huzaliya, alama idan shi ko da idan ta yonko ne, ma'ana yonko ne wa idan har ba ta da ƙarfi, duk wanda ya dace ya zama yana tana ɗan samu dace dan shi babu shi kuma alamansa shine wuzalul badni, jikin mutum zai fara lalacewa, sai kaga jikinka fatanka ya dinga yonkonewa. Amma duk wannan ba yake nuna ciwon ya shiga can jiki ba, duk wannan yana nuna maka alamomin. Idan ka bar wannan suka hawa, a nan ne fa asalin infection zai iya shige ta. Idan ka bar zafi ya mata yawa, ka gane za ta iya tsagewa, ka gane kuma za ta iya samun fashilul kula, abu da kiransa wato sakewan koda, ta sake gaba ɗaya. To kaga wani lokaci rashin sanin irin wannan alamomin sai ke sa muna ji muna gani abu ya zuyi yawa, a ce sai an cire mutum koda an yi da shi. Ana samun kidney failure. Kidney failure yana samuwa ne idan har an bar sanyi yayi yawa ya kama ta, to kidney zai iya daina aiki. Idan kidney ya daina aiki, kaga ta da hankalinka. Ko rantsuwa za mu yi, akwai wanda din ta tafi gaba ɗaya amma kuma ta dawo. Ai musulunci ba bahagon addini ba ne, ba bahagon addini ba ne. Duk abin da kake tunani an rubuta shi, duk abin da kake tunani wallahi a rubuce. Kaga abin da muke karatun nan a wajen takardu daɗaɗɗu na manya-manyan maluma.
Kuma da shi suke warkar da kansu. Ba kun san agwagwa ba? Agwagwa da kunkuru wallahi yana cajin koda. Ni kan ganau ne. Agwagwa da ka sani, a samu a soya maka shi da man zaitun ka riga kana abun nan, don idan matsalan ta kai ga failure ba ta bukatan mai, amma man zaitun za ka soya ba matsala. Ka soya agwagwa da man zaitun kana ci da kunkuru, wallahi kodan naka za ta tashi. Sannan kuma ka samu abun nan, ka samu man kwakwa da man hantar kifi ka haɗa ka dai kana shafawa a gurin, za ta tashi, za ta tashi. Amma abu kaɗan sai mu rikice gaba ɗaya, ce sai ka je Germany, a ce sai ka je India. Ina fata ana ganewa. To don Allah a jarraba, tajriba ne, a jarraba a gwada a gani. Balle sauran magungunan kam, kaga wannan naman kaɗai yana tada wannan, yana tada ƙoda. To wannan sannan akwai wasu gudu shawati jima'i, sannan akwai faduwan sha'awan jima'i gaba ɗaya. Mutum gashin da iyalansa amma ya ga baya buƙatar su, to wannan alamar kodar da ta yanko ne, ƙarfin ta ya fara karewa. Da matsalolin kotu jinsiya da ake fama da shi, matsalolin ƙarfin maza da ake fama da shi gaba ɗaya, wajen masu ba da maganin mu sai da aji kunya. Don mafi yawa matsalan abubuwa guda uku da suke kawowa. Man duk littafi daga ɗauko, in mutum yana da matsalan koda ko matsalan zuciya ko matsalan hanta, farko shi ake dubawa. Mutum ce maka ya je ya sha wannan bai yi ba, ya je ya sha wannan bai yi ba, to a bincike wa'annan tuku a gani. Don shi tunda yana haɗe da mara, in yana da matsala to jinin ba zai je inda ake buƙata ba. To tunda ba ɓangare muke ba, bari mu ci gaba. Alama ta huɗu, akwai alamatu hasatul kula, alama tsakuwa ta koda wanda ta addabi jama'a yanzu muke son mu yi bayani a kanta. Alama ta tsakuwa da ke koda. Tsakuwa da ke koda, kar ka ɗauka wani tsakuwa ne a gefe, ko ka ci masara ko shinkafa da tsakuwa ne yake zuwa ya zama a gurin. Akwai abin da ake kiransa al'amla. Amla ɗin nan yana cikin fitsari, shi ma kodan yana tashe shi. Idan har yayi yawa, shi ɗin yake daskarewa ya zama kamar tsakuwa, sai ya zauna a gefen kodar. Sannan hakan nan kuma idan kitse ma ta yi yawa, shi ma tana iya zama wannan matsalar tsakuwa ta koda. Sannan farin shuga da muke yawan amfani da shi, shi ma yana iya zama tsakuwa ta koda. Da wata biyu da suka wuce muyi bayani akan matsalan illolin farin shuga da muke sha. Nan ma za mu duba, shi ma yana kawo matsalan koda, duk za mu duba yana kawo wannan. Amma za ka ga wani shayi in ba ya ji marau ba, ba zai sha ba. To don haka Allah ya samu dace. Don wasu abubuwan da yawa, mafi yawa sai da ya yi amfani da su kawai kafin lokaci ya kawo abu nan. Allah ya samu dace. Na farko, alama idan tsakuwa tana kodarka, za ka samu nauyi fil qutun. Qutun nan shine nan saman nan, za ka ji nauyi. Shi yasa duk wanda ya zo maka da matsalan ciwon ciki ko ciwon baya ko gefe-gefen nan, da son samu direct ka tura shi scanning kawai don a huta, a gane matsalan da wuri a huta. Amma kuma in ka san matsalar kuma dare za ka ce masa lalle wane ga abin da yake damunka. Sannan idan aka je aka tabbatar nan kuma alhamdulillah. Sannan wa waj'un inda imtila'i ada, sannan kuma zai ji ciwo yayin da ya ci abinci ya ƙoshi. Inda ka ci abinci ka ƙoshi, ka ji nan ya kama ciwo, to akwai alaman tsakuwa a koda. Wa baulun, saunan zai yi fitsari fihi ramlun ahmar, akwai ɗan ƙananan duwatsu jaja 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 ko ɗan tsakuwa tsakuwa haka, to nan ma alama akwai tsakuwa ɗin a koda. Kuma tsakuwa koda kar ka ɗauka ɗaya, wani lokaci za a iya samu biyar shida, za a iya yi tiyata a cire wani, wani ya sake shiga, a shirya wani, duka akwai wannan, duk mun ga irin wannan. Amma idan aka yi haƙuri, aka yi amfani da abin da za mu faɗa, wani lokaci rashin haƙuri ne. Duk inda ka je baka haƙuri ba, ba za ka warke ba. Duk inda ka je, duk saurinka, inda Allah bai kawo maka waraka ba, za ka warke ba. Amma lokaci sauri yake kashe mu. Na sha kwana 3 sati ba abun da na je. To ka je inda za a ce sai an maka transfer, a ce a nan ma bai ba ƙwararru ba ne aka samu, a sake ma transfer wani guri.
Can ma a ce maka ba ƙwararru ba ne. Haka nan gaba ɗaya har ka galabaita, tun kana da ƙarfi har ka bar abun ma. To da haka komai duk inda abu ba a sa haƙuri ba, to sai a hankali. To wannan kenan. Alama ta biyar, akwai alamatu quruhul kula, alama idan kuraje ne suke kan ƙodar ka, za a gane? Duk wannan ina son mu riƙe wannan alamomin. Idan kuraje ne suke ƙodar ka, ya kake suka gane shi? Babban abu sun ce baulun fihi qat'un laham, fitsari ne za a ga kaman ɗan nama nama a fite da wannan fitsarin. To alama dai akwai kuraje a ƙoda tare da zafi, kuma akwai kuraje ne a ƙoda. Inda kai fitsari kaga da ɗan tsakuwa tsakuwa, kuma kana jin nan ɗin yana maka ciwo ciwo, akwai alaman ɗan kamar nama nama haka, to wannan alama ne a ƙodar mutum akwai kuraje. Sai alama ta shida, alamatul kabaibat, alama idan asalin konnun kofuna na ƙodan suka samu matsala, shi ne ikhtiladu dami bil bauli. A lokacin mutum yana fitsari za ka ga haɗe da jini. Fitsari a haɗe da jini abu biyu ne. Farko akwai gaji wannan ɗin idan har suka kasa kofunan, to za su sake fitsarin ɗin su tace rabi su bar rabi, sai jini ya bi. Na biyu ko akwai matsalar mara, shi ma zai iya fidda wannan jinin. Na uku, kodan gaba ɗaya in ta kasa ma za ta iya sake, kaga jini jini kawai yake fita, jini kawai yake fita gaba ɗaya duka wannan. To da shi kuma alamansa intifahul kahilai ne. Zaka ga mai wannan alamar, zaka ga kafafuwan sannan za su dan kumbura kaɗan. Idan kaga sun dan kumbura, to alama ne shi kodar mutum a kababaɗin alama sun ɗan kasa, sun samu matsala. Sannan kuma akwai kumburi a ƙarƙashin nan idon nan, akwai kumburi a wannan lokacin, to alama ne lallai wa'annan sun taɓu. A taƙaice ne kuka duba kaga sai matsalan koda yana da yawa, amma mafiya mun fi sani dai akan wannan tsakuwa ta kodan muka fi sani. Abu ta uku, dalilai da sa yake sa ake kamuwa da shi ciwon koda ko cututtuka na koda. Karanci abu guda 11 muka kawo a nan, amma suna da yawa, don mun duk abin da muka mun shi ne a taƙaice. Na farko, akwai matsala ta farko, itibasul bauli, riƙe fitsari. Kamar yadda muka yi bayani a farko, ta yi ƙoƙari ta tace fitsarin ya zo mara, kai kuma kana ji saboda aiki ba za ka bar abun ba. Za ga wani lokaci idan mutum ya riƙe fitsari sosai, za ga cikin sannan sai ya kumbura yana ciwo har kan cibiyansa, saboda mai ya koma ya koma ya koma, to bari ya hauro sama, bari ya hauro sama. To wannan ɗin nan ya tura maka don cuta ne zai fitar, to cutan ya sake komawa. To sun ce a wannan idan cutan ya koma wannan lokacin, amla da muka faɗa yana ciki, zai je tattaru ya zama tsakuwa. Sannan kuma zai iya sa wannan failure abun nan din, kidney failure ya kamu. Sannan zai iya saba wannan kofunan su gaji su ma su fashe, a samu tsagewar koda. Mafi yawa tsagewan koda ma suka ce mafi yawa tsagewan koda nan daga riƙe fitsari ne, don yana komawa ne. Abu ya fito inda yake, dole a samu matsala. Abu na biyu, ittihabul masana, zafin mara. Inda kana yawan jin zafin mara, igwagar tun da wuri ka magance shi, barinsa yakan iya koma ga koda. Urinary tract infection ɗin nan kaɗan kaɗan a nan ake jinsa, kaɗan in ka je kai scanning, kaɗan kaɗan ana jinsa a nan. Daga baya zaka ji ya hauro, yana haurowa zai koma sama ne, sai ga ya kama koda. Ɓangaren tract infection nan mafi yawansa in an bar shi yana kama koda. Hanya ta uku, akwai kiba. Wanda yake da kiba sosai, in baya motsa jiki, to nama abun nan din zai iya taruwa a nan, kitse zai iya taruwa a nan har ya cutar da odar. Amma kuma ba kowane mai jiki ba ne yake iya kamuwa da wannan ɗin, amma daga cikin alama likitoci musulunci suka duba akwai wannan ma. Abu na huɗu, akwai takararul hamli, mace mai yawan ɗaukan ciki.
Saboda ku kula, idan mace ta zo haifuwa, ku duba yadda take nan, ina ne, ina ne gaba ɗaya. To shi yasa lokaci su ɗin kodan yake gajiya da wuri. Hakanan su suke fama da yawan ciwon mara. To in da kai wannan, to ya kamata a magance shi tun da wuri. Kaga wani lokaci mata inda suke yawan kama da ciwon shuga, mun yi bayani shi ma wajen yawan ɗaukan ciki, da akwai shuga na mai ciki. To shi ma wajen yawan ɗaukan, shi yasa su kan mata mafi yawan ciwon shugan su mafi yawa wajen ciki ne. Abu na biyar, insidadu ma yamna umururar bauli, toshewa abun da ke hana magudanan fitsari. Zaga yanzu wani in ya zo fitsari, fitsari yana rabuwa biyu kuma bai damu ba. Wani kwa zai zo yana fitsari zai gida gida amma bai damu ba, yana toshewa ne. To wannan fa zai ballo maka babban aiki ta kodanka. Duk abun zai hana fitsarin wato fitan fitsari, kar ka yadda da shi. In wuri ka magance wannan matsalar. Idan kai wannan matsalar tun da wuri, to shikenan. Abu na shida, akwai alkarbonat. Mafiya duk abubuwa da suke da gas, irin su Coke, irin su Maltina, irin su Fanta, duk suna da gas. Inda za ka yawaita shi, za ka yi gani matsalan koda ta yawaito a yanzu. Don ko shugan da ke ciki ɗin nan, in ka lura, shi ɗin yana iya narkewa ya koma gefen kodan ya zauna, shi yasa matsalan kodan ta yawaita. Akwai littafi da nake da shi wanda yake magana akan abinci, akan ire-ire irin wannan abubuwan. Mu kuma mun saba da shi. Inda za ka yawaita shi, ka kamu da shuga, ka samu matsalan koda kuma. Ina fata ana ganewa. Kar ka yawaita shi, amma inda za ka yawaita shi kam, to da ya mutu ya tsira daga cikin wannan abubuwa guda biyu. Wannan malamai na suka gani suka fitar, ba kirkiro shi ne ba, sun gane abun da zai taimaka mana ne a lafiyanmu. Na bakwai, akwai alcohol, duk abin da yake da bugarwa, sama irin giya da sauran abubuwa, to su suna taɓa koda da hanta. Duk wannan dalilai da ke sa yake taɓa mutanen kodansa. Sannan sai sukar abyab, farin shuga da muka yi bayani a kansa, kamar da na gaya muku kwanaki mun ɗaya magana a kansa akan illolin farin shugan nan. Yakan daskarewa ya zama tsakuwa ta koda, yana lalata koda, yana taɓa hanta, yana sa warin baki, yana sa bugun zuciya, yana sa hawan jini. Duk farin shuga da kuke gani. Amma akwai asalin shuga da aka yi a da da muka yi bayani, ana yin sa da shamandar, shi ana kiransa beetroot. Yanzu ana samun sa a kasuwan nan, amma asalinsa. Amma akwai shugan da ake yi da beetroot ɗin ma yanzu akwai shi, yana nan kamar ruwan ƙasa ƙasa, shuga ɗan Brazil ake kiransa, sai dai tsada. Shi ba shi da illa, amma akwai tsada. Amma mafi yawa farin nan ka sai dai a yi sha'ani da shi. Illolinsa muka ƙirga kaɗan guda 10 a wannan lokacin. Idan muka za mu yi karatu a kansa zalla ma, shi ma akwai matsala, amma a sashi kaɗan. Ina fata ana ganewa. Kaɗan kaɗan, kar yayi yawa. Ina fata ana ganewa. To idan har yayi yawa, to yana fa mutane abubuwa da yawa. Abin da ba za mu hana mutane abun ba, in kana mutum ka kawo masa abun da zai riƙe, tun da riga an saba da zaƙin ko, to amma a sa kaɗan kaɗan. Abu na tara da ke kawo matsalan koda akwai asura'u, faɗuwa. Idan mutum ya faɗi ta gefen, ta yiwu ta fashe ko ta ji rauni. Haka nan yawan kishin gide ɓangare ɗaya, in mutum ya daɗe, za ka ganin naka yana ciwo. To na ba yake cewa ka kamu da ciwon sosai ba, amma ka kiyaye. Abu na 10 da ke kawo wannan matsalar akwai khafu shadid, a gaya maka abu sai ka tsorata lokacin guda. Idan zuciya ta bugu, to za ka ga abun ɗin ma. Abu na 11, akwai da'usil, cutan TB. Cutan TB idan shi ma har ya shiga jikin mutum, to shi ma yakan iya taɓa ƙodan mutum. Abu namu na ƙarshe, dama duk ɗin abun ɗin mun summarizing ɗinsa, al'ilaj, yadda ake samun magani abun da muka faɗa. Dama mu duk inda muka yi bayani, to za mu kawo mafita wanda zai iya haɗawa. In ya ji wannan zai iya ji ya haɗa, amma ya bi yadda muke yin bayani, kada ji haɗa abun da zai fi ƙarfinsa. Kuma na farko bayani akan alhasawatu war rimal, tsakuwa da wasu ɗan gari-gari da suke kewaye da koda. Idan ka ji aka suka ne aka gane, Farko akwai samgul arabi. Samgul arabi shi na ke kiransa ƙaro, turanci ana kiransa gum arabic, da fulatanci muna kiransa ɗace. Ba kun san ɗace ba? Na wannan ɗace na, amma wani ba ɗace daneje, farin ƙaro ake buƙata a samu. Wannan mujarrabun ne, ba yanzu aka fara shi ba. Yana maganin duk wata tsakuwan da ke cikin ƙodar mutum, amma in aka yi haƙuri. Yadda ake yi, hanyoyi guda biyu. Wasu suna tsotsonsa kaman chocolate, amma yadda ake buƙata, ka samu ruwan ɗumi ka saka shi ka bar shi, zai narke. Ya narke da ɗan ɗuminsa, da safe kafin cin abinci sai ka sha kwaf ɗaya, da yamma haka. Inda ka ɗauki lokaci, tsakon zai fita da kanta, za ta kuma za ta lalata ta, ta bi fitsarin ta fita. Ƙaro magani ne. Amfanin ƙaro ina ga ya fi 90. Ƙaro nan da muke gani, shi man an ce za a yi karatu a kansa ya wadatar. Ƙaron yana magani cututtuka da dama a jikin mutum. To idan aka samu wannan ƙaron fari, in babu farin ko ja a yi amfani da shi, ko jan ma zai yi, amma farin aka fi so. Sannan hanya ta biyu akwai shurbul ma, mutum ya dinga yana shan ruwan ɗumi. Ruwa da ake buƙata mutum ya sha ɗin nan ruwan ɗumi ne fa, ba shayi ba. Ruwa da safe ka samu ruwan ɗumi kwaf ɗaya ka sha, ko kofi biyu, da safe haka da yamma haka, shi ma yana fidda shi da ikon Allah. Hanya ta biyu na magance wannan tsakuwa ta ƙoda ko kitsen ya taruwa ƙodan mutum, akwai bagdunas. Bagdunas a samu ‘ya'yansa, turanci suna kiransa fasili, da turanci ake kiransa fasili, amma samu seed ɗinsa a daka shi a haɗa da ruwan ɗumi ana sha, yana cire tsakon ƙoda da wuri. Akwai shi da malai suka ce giza uku da wa uku, abinci ku shine maganin ku. Kaga ana abinci da shi. Abu na biyu akwai alhinda ba, dandelion da turanci ake kiransa dandelion. Shi hinda ba idan ka same shi akan sha da safe da yamma a ruwan ɗumi, da safe da yamma. Yanzu akwai shayin sama, ana kawo Lipton ɗinsa, da safe da yamma mutum zai iya warkewa. Hanya ta uku akwai hamadul aswad. Hamadul aswad, hamanul aswad, abun da fulatanci ana kiransa nilbe, da Hausa kawai ake kiransa eh? To sai dai shi ban abun nan nasa ba, amma nilbe ake kiransa don ana sai da su a kasuwan nan ma. To shi din ana samun sassakensa, akan iya sha da ruwan ɗumi da safe haka da yamma haka, akan iya warkewa. Ina ga ko akwai wanda ya taɓa gaya min sunansa da Hausa nashi Afaka, ina fata ana ganewa. Na'am, danya Kenya, yawwa, shine Kenya ko kuma Kenya. To shi din gaskiya mujarrabun ne, shi ma yana ci da wannan tsakuwa ta koda. Kaga itace namu na gida, ana kiransa khamanul aswad da larabci, yana da amfani sosai shi ma. Abu na uku babba shine ana samun garin habbatu sauda kamar cokali 5, a samu garin fijil cokali 3, sai a samu garin kuzil hindi asali cokali 3, a samu garin sazabu cokali 2, sai haɗa da zuma, a saka zamzam saboda ya yi abun nan, saboda ya ɗan tsinke, a dinga ana shan cokal ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Duk wata tsakwa shi kuwa duk wata matsala na ƙora da muka ƙirga yana matsalolinta. Abu na biyar na ƙarshe, ana sha man zaitun a cikin ruwan ɗumi, amma mai kyau. Ku samu man zaitun mai kyau, ba irin ɗan naira ɗari ɗarin nan ba, shi kan ba inda zai je, sai dai ma ya ƙara maka abu. Ka samu mai kyau kana sha da ruwan ɗumi da safe da yamma, da safe da yamma, insha Allah ta'ala za a warke daga wannan matsalar. Wannan shi ne dai abun da ya sawaka, abun da muka same shi a yau. Abun da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi kuma sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ɗauki tsawon lokaci yana mana bayani akan abin da ya shafi cuta na koda. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da Alkhairi. Dama manzo Allah sallallahu ya ce dukkan wata cuta akwai maganinta in banda abu biyu: tsufa da me mutuwa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba sai nemi waɗanda suka sani su ba shi magani, insha Allah ya warke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mu kuma da alkhairi. Allah ya sake haɗa fuskokinmu a wurare na alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ma akwai mai tambaya, a bari sai malam ya tashi a zo a masa tambayoyi, ko kuma dai malam ne yana da ofis, in mun tambaya sai mu ga yan uwa ina za su samu malam ana son ƙarin bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.